Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafinmu mai suna Ta Leƙo Ta Koma. Mallakar Fatima Aminu, wato Ummu Sadiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta Leƙo Ta Koma. Masu sauraron mu, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku yi mana subscribe, ku danna mana like, sannan ku danna alamar ƙaraurawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta Leƙo Ta Koma. Kashi na farko. Babban ɗakin taro ne da ya haɗa manya-manyan mutane, kama daga 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da manyan 'yan kasuwa. Hall ɗin ya yi shiru, kowa ka kalla fuskarsa cunkushe da ɓacin rai, sai huci suke kamar su rufe mai laifin da duka, wanda shi kaɗai ne a ɗakin ransa fes, danna wayarsa ma yake, alamar wannan fushin bai dame sa ba. Cikin ƙuluwa Alhaji Sani Mai Agogo ya kalle shi ya ce, "Yanzu Alhaji Jabir, abin da ka mana ka kyauta kenan? Mun aje magana da kai zaka tsaya takarar nan, amma yanzu ka ce ka fasa." Cikin ko in kula ya dube sa. "Ai dama cewa nai zan yi shawara ko kuma na yi, kawai ba zan iya ba. Ku ba wani. Ni da kuka gani yanzu rayuwar da na ce kawai ta rage, rayuwar ɗana ce kawai ta rage min. Don haka maganar kenan, na bar ku lafiya." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice ya bar su. Sakar baki suka yi suna mamakin wannan lamarin, yanzu haka za su zuba wa dukiyar mutumin nan ido, ina da sake. Cikin fushi Barista Munir ya ce, "Dama na sani muddin zai yi shawara da wancan tantirin yaron mai kwakwalwar kwamfuta, to na san ba zai bari yayi wannan takarar ba. Duk da na san yaron bai san plan ɗinmu ba, amma ya san lallai akwai wata a ƙasa, dan ya san muna kishi da arzikin babansa. Kar ku yi mamaki, ni na san yaron tsaf, tantirin ɗan duniya ne, ba shi da tsoro, baya da kunya, amma in ya san wata ai bai san wata ba. Tabbas za mu aikata plan na biyu tunda bai amince ba, don haka kowa ya kama gabansa kawai ya kalli labarai." Bai jira cewar kowa ba ya miƙe ya fice ransa na zafi. Ya so lamarin nan ya wakana ya zama mataimakin president, don dama an yi da wajewa shine mataimaki, amma a bayan fage shirin su daban ne. So suka yi daga baya in an ja dan wani lokaci su aiwatar da nufinsu a kansa, daga nan duniya ta samu sai ya zama president. Amma kash, wannan mutumin ya masa buƙudu, duk da su abokai ne kuma shi lauyansa ne. Yana fitowa bodyguard 10 suka take masa baya, biyu motar da ya shiga, ɗaya ke driver, ɗaya kusa da shi, huɗu motar gaba, huɗu motar baya. Kai daga jin wannan mutumin ka san ba ƙaramin mutumin ba ne. Titin motoci suka hau sannan suka ɗau hanyar gida dan can ya ce su yi. Ba su yi nisa ba wayarsa ta yi ƙara, dama tana hannunsa dan shi ba a riƙe mai waya saboda kiran Shalele. Aiko shi ne, don haka da sauri ya ɗaga. "Shalele, ka taso ne?" "Eh abba na, muna hanya, a mana addu'a dan da mota muka taho." "Oh my God, son kai da nace ka biyo jirgi shine ka taho a mota. Babban surprise zan maka fa. Momin ka ce fa ta zo da yarta. Ka san na faɗa ma rabona da ita tun yayi, to ita ce yarta, kuma dama na faɗi ma is your wife insha Allah. Ni ma na je meeting ɗin nan ne, ga ni ina komawa gida, dan ba gidana aka ajiye ta ba, can wani gidan nasu aka kai ta. Ka san ita bata saba da irin waɗannan mutanen ba, masu gadin gidan, ba za ta ji daɗin zama da su ba." "Haka ne Abba, dama ina son ganin ƙasata ne, shi ya sanya na ce mu ƙaraso a mota, amma soon zaka gan mu." "Ok, sai ka iso. Am son idan zaka buɗe dukkan wani safe nawa safe nawa ko meye, to password ɗin full date of birth ɗinka ne, sai ka maida su alphabet, shi kuma name ɗinka sai ka maida shi numbers, to zaka buɗe komai nawa. Kuma ka san dai ba da ainihin kwanan watan haihuwarka kake amfani ba." La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙit ya ji ta katse. Cikin ruɗani ya fara kiran Abba, Abba, amma shiru. Da sauri ya ƙara kiran wayar amma a kashe. Kallon Kabir da ke tuƙi ya yi sauri, "Kabir, akwai matsala babba." Ya dafa saitin zuciyarsa jin tana barazanar watsewa. "Okay boss," Kabir ya faɗa yana ƙara faya. Sosai yake gudu, cikin ƙanƙanin lokaci suka shigo gari, amma me wani uban go-slow suka tarar. Cikin damuwa ya kalli Kabir, "Meye wannan Kabir? Wallahi ban san wani irin go-slow ba ne, gashi ba ma ka ganin ƙarshen sa bare ka ga abin da ke faruwa." Wayarsa ce ta fara ringing, ganin Dr. Yazid ya sa shi saurin ɗauka, tun kan yi magana ya riga shi.
Lafiyar garin nan naku kuwa Yazid? Na shigo amma go-slow yayi yawa, gashi ina jin zuciyata babu daɗi dan muna waya da Abba ta yanke kuma na ji salatinsa, anya lafiya kuwa? Dan dabur cewa yayi, am in an baku hanya ka yo asibiti na duba ka dan kar a samu matsala, kaga dama jikinka na lallaɓawa ne, so please kar ka damu da yawa, zan duba me ke faruwa da Abban. Okay kawai ya ce, amma numfashinsa har ya fara sauyawa. Lura da hakan ya sa Kabir fitowa don ganin me ke faruwa ne. Bayan fitar Kabir shi ma ya fito ya jingina da motar, nan da nan aka mai ca da ido, shi bai ga abin kallo a jikinsa ba, amma a Turai ma kallonsa ake. Ɗauke kansa yana faɗa fuska ta mau. Dr. Yazid na ajiye wayar ya fashe da kuka yana dafa kansa, ya abokinsa zai ji ko ya ga abin da ya samu mahaifinsa. Wasu mutane biyu da ke kusa da shi a motar su suna hira, shi da bai damu da harkar wani ba amma sai ya ji yana son jin abin da hirar tasu ta nufa. Ka san Allah abokina, kwata-kwata wannan go-slow baya bani haushi. Mutumin nan ya cancanci duniya ma ta mai ƙara, ba wai wannan ƙasar ba kawai. Wallahi ni ma haka abokina, a ce mutum kamar Alhaji Jabir da Zau a mai kisan wulaƙanci irin haka, gaskiya ƙasar nan ta ɓaci. Wata iriyar razana ce ta ziyarce sa take wadda ta sa bugun zuciyarsa tsayawa cak, dan baya neman ƙarin bayani, tsaf ya fuskanci inda maganarsa ta sa gaba. Ba tare da ya sani ba ya faɗi ƙasa kan idon mutanen motar nan abin ya faru, amma kafin su gama yunƙurin fitowa har Kabir ya zo, shi ba a rikice dan ya je ne ya tambayo abin da ya haddasa wannan cikowa. Nan ya juyo kansa tashin hankali mara misaltuwa. Da sauri ya tallabo shi jikinsa yana kiran sunansa a jejjere, amma bai motsa ba. Mutanen nan ne suka ƙaraso suna tambayar sa lafiya, amma bai kula su ba. Ɗayan ne ya ƙoƙarta ya ce, "Malam, ko dai aljanu gare sa? Na iya ruƙiyya sai in masa." Wani takaici ne ya rufe Kabir, ya juya a fusace. Kukar bulkiya ce a kansa dan uwarku. Dalla malamai ku bar nan. Tsawar da ya ce yasa suka yi baya da guzurin zagin da suka samu, dama shishigi ya kai su. Wasu ma da suka lura da abin da ke faruwa suka taho, sai suka yi burki a inda suke. Wayarsa da ke a hannunsa Kabir ya zare ya duba zai kira Dr. Yazid da ke ba su jima da yin waya ba, sai kawai ya bi ta kan kiran na da. Dr. Yazid na a gaban gawar Abba ya ji vibration na wayarsa da take tana hannunsa, sai ya ɗaga da sauri. Ganin mai kiran ana ɗagawa Kabir ya riga shi magana cikin tashin hankali, "Dakta, ka ga bas ya faɗi, ban san me ke faruwa ba." A ruɗe Yazid ya fara magana, "Ba ku ji komai ba a inda kuke? Ni dai na ji amma ban san shi mai ya ji ba. Wani titi kuke?" "Na shigowa gari wajen wani ƙaton signboard." "Okay, gani nan." Ya katse wayar yana jin kansa kamar zai fashe. Message ne ya shigo masa, "Jirgin ku ɗaya na dare zai tashi, an shirya maka komai." Okay kawai ya maida, sannan ya fito da kansa ya shiga ambulance suka yi hanyar fita a gari. Ganin ambulance ta ratso yasa aka sau titin har suka ƙaraso wurin. Kallon tausayi Yazid ya musu daga nan kwancen har Kabir da ke rungume da shi yana kuka. Dafa Kabir da Yazid ya sa shi saurin ɗagowa. "Dakta, taimaka kar a bi babu." Da aka sa shi a motar nan ya fara bashi taimakon gaggawa aka kai su asibiti. Cikin lokaci kaɗan ya farka a hargitse. Da sauri Yazid ya riƙe sa. "Bi a hankali abokina." Jin muryar Yazid ya sa shi saurin buɗe ido don kansa yayi kamar zai rab don kansa kamar zai rabu gida biyu. Da gaske sun kashe min Abba na? Ka yi haƙuri abokina, wanda ya karɓe shi ya fi mu son shi. Sakin sa ya yi kansa ya yi mugun nauyi. Glass ɗin da motar yake take ya watse kamar ya karo da mota. Da sauri Yazid ya riƙe hannun ganin yana zubar jini. Kallon sa yayi fuskar nan kamar an mai mari 100, ta yi jajir, idanuwansa a bushe amma kamar gaushi, jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa. "Haba abokina, kalla yadda ka yi wa kanka rauni, yanzu ka kyauta kenan?" Bandeji ya sa ya ɗaure hannun daidai sanda motar ke shiga asibitin da ƙyar mutane sun yi yawa, ga 'yan gari, ga matakan tsaro, ga manyan mutane abokan Abba, ga manyan 'yan gulma sun yi danƙam. Tsayuwar motar ta ja hankalin mutane da yawa, ciki har da likitocin asibitin, don sun ɗauka wata ƙaddarar ce ta ƙara sawo kai asibitin. Direba ne ya zagayo ya buɗe motar, na cikin suka bayyana. Ƙugu cikin abokan Abba ya ja iska, nan take suka shiga tashin hankali, amma sai suka ɓoye suka yi kansa suna matsa ƙwalla. Wani kallon su ya tsaya a nan ya musu kamar sun san mai yake nufi, suka kuwa sa burki a gaban su ya wuce har ɗakin da gawar Abba take. Nan Yazid ya bar sa ya koma gefe, shi kuma ya duka a gaban gawar, zuciyarsa na bugawa kaɗan kaɗan don ta kai makura a shiga tashin hankali. Sai dai kasa zub da ƙwalla, bai san dalili ba amma kuka yake.
Buƙata sosai, ko ya samu ran sai ya masa sauƙi. Allah sarki, Yazid ya ambata a ransa. Daurewa ya ce an samu bullet uku cikin huɗu da aka harbe sa da su. Bai gama ji ba ya dakatar da shi. Ta za ku samu? Sun ɗauki abinsu. Ni kawai ku ban gawar mahaifina a mai sutura. Ka yi haƙuri Muhammad, amma hukuma ba za ta bari ba. Hukuma, ya maimaita. Miƙewa ya tura gadon zuwa ƙofa. Bayan sa Yazid ya bi, dan ya san babu mai iya dakatar da shi yanzu ya ɗebar rashin arziki. Suna fitowa 'yan sanda suka yi kansa, amma kwamishina ya dakatar da su. A ambulance ya sa gawar, sannan ya shiga, sai Yazid ma ya shiga. Kabir na wancan motar ya shiga gaba, ambulance ta bi shi a baya. Allah gwanin baiwa, unguwar tab da ɗan adam, dan motar ma da ƙyar aka bata hanya ta wuce. Mutanen da ke wajen ba su wasu da yawa kuka suke, don tabbas talakawa sun yi rashi babba. Duk da ba mai mulki ba ne shi, amma ya fi masu mulkin karɓan koken bayan Allah, kuma ya biya musu buƙatar su cikin ikon Allah. Cikin gidan kuwa manyan ma'aikatansa da ƙanana ne, kowa na kai safa da marwa cikin tashin hankali. Ba wai mutuwar ce abin haushi ba, a yanda ya mutu ne abin daga ɗaga hankali. Guards ɗin da ya tafi da su sun fi kowa shiga matsala, dan har an wuce da su magarƙama sai an yi bincike a kansu, don tabbas su ne abin zargi na farko, dan na motar sama sun fi shan kamu. Har ƙofar falon motar ta je kamin ta tsaya, a hankali suka fito da shi zuwa cikin falo, har ɗakinsa suka kai shi, nan suka kwantar da shi. Imam ne ya shigo ɗakin da sallama. Ganin yadda ya zuba wa gawar ido ya sa shi ƙara jin tausayinsa. A hankali ya ƙarasa kusa da shi, kansa ya shafa. Ka yi haƙuri Muhammadu, wannan ba komai ba ne, in ka tuna akwai Allah shi ke sa kayya, don haka yi masa addu'a kawai, sannan ka je ka sauya kayan jikinka ka fito a sallace sa a kai shi makwancinsa. Masu alhakin hakan kuma su ya bari da wahala, dan an mai wanka tuni. Gumin goshinsa ya sharce, sannan ya miƙe ya fita a ɗakin zuwa nasa. Bai jima ba ya fito cikin kayansa da Abba ke ɗinka mai duk wani ɗan lokaci ko da yana waje ne. Yazid da Kabir ma kayansa suka saka, don babu nasu a kusa. In ka ga hannun rigar a jikin Kabir kamar zomo, gwara ma Yazid. Allahu Akbar, rayuwa Alhaji Jabir ya samu mutane a sallar gawarsa. Lallai ya samu kaso na farko da ake so mutum ya samu bayan ya mutu. Dubban mutane ne suka yi tururuwa zuwa makabarta raka wannan gawa. Yana ji yana gani aka sa mahaifinsa a rami aka binne shi. Haka kowa ya watse ya bar su. Sai shigar magariba sannan Yazid da Kabir suka lallaɓo shi suka dawo gida. In ka ga gidan ɗauka za ka yi akwai mace ciki, don komai ana yi na karɓar gaisuwa da duk abubuwan da suka dace. Abokan Abba babban falon Abba aka buɗe musu suka yi da'ira, ga 'yan bincike danƙam sai shige da fice suke. Dr. Yazid kam a ranar da aka binne Abba ya ɗaga Jordan. Anya kuwa Yazid? Ku biyo don jin yadda za ta kasance. A haka aka yi kwana 7 amma ba alamar nasara a binciken. Da safiyar ranar bayan gama addu'a a gidan yayi ba kowa sai abokan Abba da kwamishina, sai SS da sai SS sai barista. Har ga Allah bai san zaman me suke yi ba a gidan, dan har yanzu bai kalli kowa a cikinsu ba bare ma yi musu wata magana, su kuma ba su ga fuskar magana ba bare su kula sa. Amma yau ya shirya maganin su, dan iskanci ya shirya musu yadda babu mai ma ƙara kallon hanyar gidan. Wani wari ne ya ishi Kabir, ya fito falo daga lungun ɗakinsa. Kafar bene ya kalla, gwalo ido ya boss ya ambata a ƙasar ransa, dan ganin sa yayi cikin crazy jeans na wulakanci, dan ko ina nasa a yage yake. Haka ma rigar gata da wargajejen wuya kamar ta mata. Takalmin kafarsa boot ne katon gaske, kai in ka gani kai a ajiye sai ka ce ya masa yawa. Gashin kansa ya masa dyeing orange da yellow, gashi ya aske gefe da gefensa kamar ya gefe gefen kan ya zama kamar zakara. Dan kunne ɗaya ne a kunnen hagunsa, sai sarƙa kala daban-daban har kala uku, sai yayi kamar an ɗauro kare, har da wani abu a hancinsa kamar wata mace. Ga wasu zobuna na ƙarfe a hannunsa masu rubutu na tsakiyar harafi biyu ne a haɗe, sai ka lura da kyau zaka gane me aka rubuta. In ka haɗa haruffan zobunan duka terror zaka gani, kuma hakan aka yi zanen tattoo da sunan a gefen wuyansa. Sai wani naɗin takarda a hannun shi tana hayaƙi, alamar wiwi ce. Rashin mutunci ya motsa kenan, bari na ga kan wa zai faɗa kuma, ya faɗa a fili yana dariya. Babban falon Abba ya tunkara yana tafe yana tangaɗi. Burum ya faɗa yana busa hayaƙi.
Hanci da baki. Salati suka fara suna tashi tsaye, har baki suke haɗawa gun faɗin "Waye wannan?" Duk halin da barista ke ciki bai hana dariya ta kama sa ba. Lallai wannan yaron ba shi da mutunci, kuma ko bai zama a wuyan shi ba, kana gani ka san tantiri ne na farko farkon ma. Tsinkayar muryarsa suka yana magana, "Ku kuka ku fitar mana a gida, munafukai kawai da ke ira da yar ina in ba sani kai ba sai ka ce iskanci ne ke sa shi wannan maganar." Alhaji Hassanu kwamishina ne ya kalli barista yana ƙara toshe hancinsa. "Wai waye wannan ne dan ban san a wani layin yan iskan zan ajiye su ba?" "Ranka ya daɗe, Muhammad Jabir ne fa." Kowa zaro ido ya suna masa duban mamaki. Hanya ya ƙara nuna musu yana buso musu hayaƙi. "A fita mana." Babu wanda ya iya cewa tak suka hau layi suna fita dan ya ma tara hanyar. Suna gama fita ya yarda wiwin hannunsa yana tsaki, "Banzaye za su sa mutum ya lalata huhunsa a banza. Dama ga ƙirjin lanjare, ga ƙirjin lanjare." Kabir da ke a wajen falon tsabar dariya sai da ya zauna a gun. Lallai ya aminta bos ɗinsa ruwa biyu ne, in ya juya halin mutan ƙwarai ba lallai ka samu matashi mai kyakkyawan ɗabi'a irin tasa ba. Amma in ya juye ƙwallon mara mutunci yake komawa, ƙwallon mara mutunci yake komawa ya yi ta zuba rashin albarkarsa. Falon ya shigo yana dariya, jinjina ya masa yana ƙunshe dariyarsa. "Ka ji da shi," ya faɗa yana shigewa ɗakin Abba kamar wanda aka sa. Da sauri ya fara dube-dube yana faɗin, "Kash kash, subhanallahi." Ba komai ya tuna ba face Mariya ƙanwar Abba. Kansa ya dafa yana tunanin maganar Abba ran da zai rasu. Ta zo na sa an kai ta wani gida, yanzu can zan je in same ta. Na faɗa ma rabona da ita tun yayi. Girgiza kan shi yayi, shi bai ma san wani tunani zai yi ba. Gashi bai san taya ta zo ba, bare ya nemi ba sun wanda ya kawo ta. Da sauri ya ɗaga kansa ya kalli windo, tunawa ya ga wata mata da wata budurwa suna kuka a bakin gate an hana su shigowa, kuma ya san dan ba mata a gidan ne aka hana su shiga. Jiya kamar ya fashe da kuka, yanzu tana ina, a wani hali take, ko ta koma garin su? Gashi ba a garin da aka haife su take ba. Da ya je duk da ma ya manta hanya, amma ya riƙe sunan garin, a Yobe State ne. Zama ya bakin gado yana kallon wata ƙaramar durowa da ke a jikin bango. Ƙare mata kallo ya shiga yi. Tashi ya buɗe ta, amma ta ki buɗuwa. Lura da ta ma ƙarfe ce, amma sai tai kamar katako. Duddubawa ya shiga yi sai da ya jima sannan ya ga wajen buɗe ta, amma password ne, don haka sawa ya dan ya haɗa tuni yadda Abba ya koya masa. Sai kuwa gashi ta buɗu. Abin mamaki ba komai a ciki sai hoto da wasu takardu. Ɗaukowa ya ga hoton Abba ne da wata jaririya tun farin hoton. To ko dai ita ce ƙanwar Abba, ya faɗa a fili. Takardun ya fara dubawa, komai da sunan Mariya. Ya gane sunan tunda dama ya san shi a bakin Abba. Mayarwa ya rufe ya fito falo yana kiran Kabir. Da sauri ya fito jin ana kira, ana sheƙa mai kira. "Kabir, maza ka shirya, za mu Lagos yanzu insha Allah." "Okay," kawai ya ce yana komawa ɗaki. Shi ma ɗakin sa ya shige ya tuɓe wannan kayan ya shiga toilet, askin kansa ya gyara, sassaita tsakiyar yayi akan da, sannan ya sake wanke wanka ya fito ya fara shiri. Sai yake jin sa sai kewar Abba, amma game da kasuwancin su sai ma abin da ya gaba, dan yan amana ne a kowane kamfanin shi, shi yasa yake jin sa baya da damuwa. Lagos din ma dan shi ne dan ya duba wani za shi ne dan ya duba wani kamfani da ya ga sunan Mariya jikin takardunsa, amma da zarar ya dawo zai nemo ta koma a ina take. Yana tafiya washe gari aka zo aka rushe gidan tsaf, amma abin mamaki wani uban ciko aka tasa da ƙasar da aka rushe. Kankace me an fara wani gini mai abin tsoro, sai ka ce na 'yan mafiya. Masu ginin ma kalar su daban-daban take. Cikin ƙanƙanin lokaci suka tashi gidan hawa biyu da ke kana nan gidan jan ciki ba a taɓa hawa biyu da ke kana nan gidan jan ciki ba a taɓa shi ba. Yasa suka yi saurin gidan ba fenti sai wani dark ash ɗin screening. Kowa na unguwar bai ji daɗin rabuwa da gidan Alhaji ɗan Aljanna ba. Tunda aka gama ginin 'yan unguwar suka sa ma gidan gidan hutu, gidan duhu. Bayan wata 10, Bauchi, ƙauyen Magarya. "Wallahi malam ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba muddin Mariya da Hauwa'u ba su dawo gidan nan ba." Wata mata da ke riƙe da tsintsiya tana tsaye ƙofar wani ɗaki, da alama nata ne, take faɗa tana share hawaye. Dariya wata mata da ke zaune kusa da malam tai tana zuba wa malam miya. "Ke kuwa innar su Hamza, ya kamata ki rabu da mitar na haka. A ce tsawon wata 8 kina fama da magana ɗaya, ke da zaki murna Allah ya raba ki da masu farar kafa, gashi yanzu in aka fita da abincin ki kasuwa yana saiduwa, da kuwa kullum kwantai.
An faɗi miki masu farar ƙafa ne a ɗakin ki, kin ƙi yarda, gashi gaskiya ta yi halinta. Ke Suwaiba, ki shiga hankalinki da ni, wallahi uwar farar ƙafa Mariya da 'yarta ba su da farar ƙafa. Ga masu farar ƙafa nan a ɗakin ki sun ƙi auruwa.